To alhamdulillah, masu kallon barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka ci. Malam, ka fara mana magana akan kashe-kashen ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ka faɗa cewa babban malamin shi Muhammad al-Amin Shinqiti ya kasa wato abin kashi uku. Ya ce in aka kalle su za a gan su sun kasu kashi uku. Anan ka tsaya.
Eh, na.
Eh malam, daga nan za ka ɗora.
To, a maganan asali kuma tana ma da alaka da wani maganganu da malaman usulu suke yi. Wasu sun kasa ayyukan manzo Allah kusan guda shida, wasu suka kasa shi kashi bakwai.
Sallallahu alaihi wasallam.
So amma in ka takaita shi za ga gaba ɗaya guda uku ne, kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Amin ke cewa.
Na'am. Eh.
Ya ce abu na farko su ne ayyukan da manzon Allah ke yi wanda suke kawai rayuwa ne na ɗan adam, dole mutum ya yi su. Irin waɗannan ayyukan ba a koyi da manzon Allah, kuma ba shari'a ba ne, ko ba a cewa ka yi kana neman lada.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Kaman ka zauna, maza Allah na zama.
Haka.
Kaman ka tashi, maza Allah na zama, na tashi.
Haka.
Kaman cin abinci, kaman kaza. Ɗaiɗaikun ayyukan in dai ba wata sifa ta zo ta shiga aikin ba, kaman ka ce in zai kwanta yana kwanciya da hannun dama, ko kuma yana karanta azkar, ko in zai yawwa, asalin bacci ba ibada ba ne.
Haka. Asalin bacci, asalin bacci. Eh, haka.
Eh, haka asalin cin abinci ba ibada ba ne, amma an ka ce ci daga gabanka misali, ko yin bismillah kafin ka ci, wannan duk sunna ne, amma asalin cin abinci ba sunna ba ne misali.
Haka, haka. Gaskiya ne.
Shi yasa manzon Allah wata rana an kawo mai abbabbu, wannan abin da ake ce ma damo, aka kawo mai, ya ce ba zai ci ba.
Damo.
A cikin Sahih Bukhari, Khalid ibn Walid yana zuwa ya kalmashe kafa a gaban Annabi, kawai ya kama abin shi ya gyare shi ya cinye abin shi.
Na'am.
Manzo Allah ya ce ka ci, ni kawai bana ci saboda a Makka da na taso ban ga suna ci ba, saboda haka ni kawai baya burge ni.
Eh, sai na ji ba na son sa sosai. Eh, na'am.
Misali, kamar Annabi baya cin albasa, ba ta burge shi, musamman kai tsaye ya ci ta haka ta yi wari, baya ci.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Eh, na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Haka tafarnuwa baya ci saboda abu, amma kuma halal ne wanda suke ci su ci abinsu.
Na'am.
So irin waɗannan abubuwan ko a yi su ko a bar su ba su da alaka da shari'a.
Haka ne. Na'am.
Sai kaso na biyu shine aikin da ke da alaka da shari'a kai tsaye.
Zalla.
Sallah, kamar sallah, kamar yadda Annabi ya azumi, kamar yadda Annabi ya aikin hajji da muke yi, wannan cikakken abin nan ne.
Azumi. Haka.
To sai kashi na uku shine wanda ya haɗa sifa biyu.
Na'am. Na'am.
In ka kalle shi ta wani ɓangare sai ga kamar ɗan adamtaka, in ka kalle shi ta wani ɓangare sai ga kamar akwai ƙanshi ƙanshin shari'a a ciki, kamar ƙanshi ƙanshin ibada a ciki.
Ibada. Na'am. Na'am.
Suna da yawa irin waɗannan ayyukan, kamar wannan aikin hajji da ya yi akan taguwa.
Haka.
Sahabbai sun yi taraddudi, sun ce ibada ne koko ya yi ne saboda dalili, kamar yadda muka ji Abdullahi bin Abbas ya ce akwai dalilin da ya sa Annabi, kuma dalilin a fili yake.
Haka.
So haka in ka ɗauki abin da ya shafi bayan sallan raka'atul fajr, Annabi yana kishin gida, wannan ibada ne?
Haka.
Kowa in yayi wannan raka'atul fajr din kafin a tada sallan asubahi sai yayi wannan kishin gidan, koko Annabi yana yi ne kawai a matsayin shi na mutum ya dan gaji, tunda yana yawan yi, yana yawan yi, ibada ne ko kawai ɗabi'a ne ɗan adam?
Zai kishingiɗa ko yana yawan yi. Na'am.
Haka wasu hadisai tsiraru da aka rawaito cewa Annabi yana zama tsakanin raka'o'i na wutiri, abin da ake cewa jalsatul istiraha.
Na'am. Eh.
Shin yana yi ne bayan ya tsufa saboda gajiya da abin nan ya dan huta kafin ya miƙe, saboda Annabi kafin ya rasa ai jikin shi ya dan ya rauni, koko a'a ibada ce wannan jalsatul istiraha din?
Haka. Na'am. Na'am.
Ka gane?
Haka ne.
So malamai sun tattauna akan waɗannan abubuwan, masail ne wanda suke suna da asali kuma kowanne dalili yana da ƙarfi. Shi yasa mai maraƙi yake cewa wa fi'luhu al-markuz fil jibilla kal hajji kasawmi wal hajji falaysa, wa fi'luhu al-markuz fil jibilla kal akli wash shurbi falaysa milla illa li lamhi al-wasfi والذي احتمل تردد قلت والذي تمل فيه تردد حصل.
Na'am.
Wanda ya samu sifa biyu yana da akwai saɓani akan shi tun ɓangaren abin wancan duk wanda yake kawai na jibilla ne, abu ne na dan adamtaka, to nan wurin ba shari'a ba ne, ba a kuma koyi.
Na'am. Shi wancan abin da ke cewa wanda na ɗan adamtaka ne. Eh. Haka.
Yawa wallazi ihtamal, shi kuma wanda ya ɗauki sifa na abin da ya shafi aljibillatu tashri' yana da alaka da ko ɗabi'a ko aiki na ibada, to a nan wurin malamai sun yi saɓani.
Eh.
Ya ce kal hajji rakiban alaihi yajri wa daj'atin ba'da salatil fajri da sauransu, ko mutum ya aikin hajji a tsaye ko kuma ya rinka kishin gida bayan sallan abin nan.
Na'am. Na'am.
So da haka maganganu ne guda biyu na malamai tun daga zamanin sahabbai akwai wannan sabanin.
Haka ne. Eh, akwai wannan saɓani.
Shi yasa wani lokaci Abdullahi bin Umar, sahabbai su da kansu kan mai raddi, su ce yana zuwa yana bibiyan wasu abubuwa wanda su ba ibada ba ne, kamar sai ya ce sai ya yi saboda Annabi ya yi.
Sai ya yi su.
Kamar wani abu za mu zo kan shi, wani wuri da ake ce mawadil muhassabi.
Na'am.
Ibn Umar, manzo Allah da ya zo wurin sai da ya zauna ya huta abin nan kafin ya dawo Madina. Za mu zo in hadisin ya kawo mu.
Na'am. Eh.
Ibn Umar idan ya je Maka ya aikin hajji, in ya zo sai ya biyo wannan wurin ya zauna ya yi wannan hutun.
Ya huta.
Shi yasa Aisha da Abdullahi bin Abbas suka yi raddi, suka ce laysal muhassabu bi shay'in innama huwa laysal muhassabu bi shay'in innama huwa manzilun nazalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam liyakuna aryah lahu fil mashi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Suka ce ba wani abu ne, kawai wuri ne annabi ya zauna ya huta, daga nan kuma saboda ya ƙara samun ƙarfi daga nan ya kama hanya ya wuce Madina. So akwai shi dai sai ya zauna a wannan wurin.
Amma shi dai sai ya yi. Mm.
So akwai irin waɗannan abubuwan da yawa daga cikin sahabbai suna fahimtar cewa irin waɗannan abubuwan ba ibada ba ne, dalili ne na ɗan adamtaka mutum ke yi.
Gaskiya. Na'am. Mm.
Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda kan mutum ya rinka ainihin hada abubuwa.
Gaskiya ne. Na'am. Haɗa abubuwan gaskiya ne.
Yauwa, ka ga manzon Allah da ya zo ya ga mutanen Madina suna kilili, suna hada namijin ainihin dabino da mace saboda irin abin nan ya fito ya kyau.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Manzon Allah ya ce su daina, suka daina.
Mm.
Daga baya kawai aka zo aka samu matsala a wannan shekaran, dabino bai yi kyau ba.
Eh.
Annabi ya ce aka yi, suka ce kai ka hana mu ga abin da dabarar da muke yi. Ya ce to antum a'lam bi umuri duniyakum, ku je ku ci gaba da yin abin ku.
Gaba dai ba shi da alaƙa da shari'a ko wani abu.
Yawwa, ku yau bai da alaka da ibada da sauransu. Yawwa, kuma annabi zai iya ma baka shawara a wani abin a wannan, kuma ka ga kai wannan shawara ce bari in bari.
Mm. Mm.
Shi yasa ko da yaushe annabi in zai yi bayani irin wannan da suke da alaka da sahabbai, sai ka ji sahabbai sun tambaye shi umarni kake ba mu ko shawara?
Mm. Allah sarki.
In umarni ne to ya zama ibada, dole mu bi.
Allahu akbar. Na'am. Haka.
Idan kuma shawara ne, zan ƙara dubawa in gani, zan ƙara dubawa in gani.
Mm. Gaskiya ne.
An samu wannan a wurare daban-daban da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Mm. Saboda sun fahimci wannan rabe-raben domin ba za su faɗa haɗari ba.
Yawwa, yawwa, sun fahimci wannan. Yawwa, za su fada cikin hadari.
Na'am.
Shi yasa za ka ga wani ga abin da ya ɗaukan ma rayuwarsa irin yadda annabi ke wahala yake wasu abubuwa, wani kuma bai yin hakan saboda ayyukan kala-kala ne.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne. Gaskiya ne.
Yawwa, akwai abin da annabi shi da kanshi yana yi wanda sabon ba za su iya ba. Kamar annabi sai ya jera kwana 5 yana azumi ba tare da sahur ba, ba tare da shan ruwa ba.
Mm. Wani kayan sai amali.
Eh, ƙwarai kuwa. Wani
Allahumma salli ala.
abun, wani wata miyan kuma sai a makwabta ba.
Gaskiya.
Saboda haka wasu sahabban da suka matsa sai sun yi koyi da annabi, ai faɗi suka yi kamar za su mutu.
La ilaha illallah.
Annabi ya ce su daina, ya ce ni Allah na ciyar da ni yana shayar da ni, ko ba ku ga na ci abinci ba zan iya jera kwanaki ina azumi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka akwai irin waɗannan al'amura.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda haka bayan ya gama wannan ɗawafin akan abu na ɗinsa.
To yanzu kafin mu ƙarasa ɗawafi, kamata mu ɗan yi reverse.
To,
Wato da aka zo miƙatin nan algafata malam, wai wacce irin hajji annabi ya yi?
na'am.
Sannan kuma shin su da yaya suka saba suna yi su mutanen da suke yin wato wannan hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Daga nan sai mu gina al'amuran akan shin kirani annabi a tamattu'i yayi a ko kuma ifradi.
To, abin da sahabbai suka rawaito duka wajen ruwaya guda uku ne.
Mm. Na'am.
Akwai wanda hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, manzan Allah wani yake cewa da annabi ya zo ya yi talbiya cewa ya labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma umratan wa hajjan.
Na'am. Mm. Mm.
Haka suka ji.
Mm.
Sun ce annabi ya yi talbiya ne akan zai umara da aikin hajji.
Na'am.
Shi kuma Jabir a cikin labarinsa, saboda shi ne ya fi rawaito hadisi mai tsawo wanda malamai sun ce za a, ko kuma malamai sun fitar da fa'ida a cikin hadisin Jabir kawai sama da guda 150, matsala ta ilimi sama da guda 150, kuma suka ƙara da cewa hadisin za a iya fitar da abin da ya lullunka haka.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu
Saboda haka yawanci akan kalli hadisin Jabir ɗin ne. Shi a lokacin cewa yayi kharajna la nuridu illa al-hajj, ya ce mun fita a lokacin hajji kawai za mu yi, ba mu ma san umara ba, la na'rifu al-umra, ya ce ba mu ma san umara a ranmu ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me yake nufi da ba mu san umara ba?
To.
Yana nufin ba mu san ana yin umara tare da aikin hajji ba.
Mm. Mm.
Saboda kafin na annabi ya yi umara har guda uku.
Haka.
Ya yi umara ta bayan umratul qada da na Ji'rana da abin nan, umara guda uku, ta huɗu dama huɗu yayi.
Mm. Mm. Haka.
Yawa, umara ta ƙarshe ita ce wanda yanzu za mu kai gare ta a cikin aikin hajji.
Ta aikin hajji.
Saboda haka ya yi uku kafin wannan. Sun san umara, su ma sahabban sun sani, amma ai umara tare da aikin hajji, Jabir dan Abdullahi ya ce ba mu san wannan ba.
Mm. Sun san umara. Sun yi kuma.
Saboda me ba mu san wannan ba? Ya ce asali ma a jahiliya suna ganin shi min afjarul fujur, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, ya ce kanu yarawna al-umrata fil hajji min afjarul fujur wa yaquluna idza bara dabar wa afa al-athar wa insalakha safar hallat al-umratu liman i'tamar.
To, wani camfin su kenan.
Haka suke faɗa, suke wani canfi suke da shi.
Mm.
Haka suke cewa ai ba a yin umara Sai dawakai ko kuma abubuwan hawanmu sun bayan su ya, saboda yawan tafiye-tafiye da ɗiban kaya, sai bayan su ya warware sun samu lafiya.
Mm. Mm.
Wansalaka al'athar, shi kan shi alamun ciwo da suka ji su waɗannan dabbobin ya wuce.
Mm. Mm. Haka.
Bayan ya wuce, wansalaka safar, kuma watan safar ya wuce, to halatil umratu liman i'tamar.
Mm. Na'am.
A nan wurin ne umara take halatta.
Mm.
Idza bara dabar wa afal athar wansalakha safar halatil umratu liman i'tamar.
Camfi kenan. Mm. Mm. Mm.
Su a wurin su ba a umara a lokacin aikin hajji.
Haka.
So a wannan lokacin abin da Jabir yake faɗa kenan, yake cewa kunna la na'rifu al-umra.
Na'am. Na'am.
Amma kuma wasu ruwayoyi sun zo ingantattu cewa manzon Allah ya yi ainihin talbiya ne da aikin hajji da umara.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wasu kuma suka zo akan cewa ya yi talbiya ne akan aikin hajji kawai, akan umara kawai.
Na'am. Mm.
A hadisin Aisha take cewa da muka tashi daga Zulhulaifa, manzon Allah ya umurce mu ya ce mu yi wasu, wanda ke so ya yi talbiya da umara, wanda yake so ya yi da aikin hajji, wanda yake so ya yi da umara da aikin hajji.
Mm.
Ta ce kala uku mutane suka rabu.
Na'am.
Ta ce ina cikin wanda suka yi talbiyan umara da aikin hajji.
Na'am.
So abu ne na tafiyan mutum 100,000, kowa yana faɗan maka abin da ya sani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi Jabir yana faɗa maka kwata-kwata ma bai kawo magana umara ba, kuma bai tsammanin annabi ma ya kawo magana umara.
Mm.
So wannan daga wannan nukutan, daga nan malamai suka fara saɓani akan cewa wani irin aikin hajji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ifradi yayi aikin hajji kadai, ko kirani yayi haɗa aikin gwama aikin hajji da umara a tare, ko tamattu'i.
Eh. Yayi.
Masu tamattu'i dai shine magana mafi rauni, saboda a fili yake cewa annabi ba tamattu'i yayi ba. Za mu zo kan nan wurin.
Mm.
Ya umarci mutane su yi ihlal, su fita daga cikin harama, shi kuma ya ce ba zan fita ba saboda na riga na taho da hadaya na tun da garin Makka, kuma bai halatta abin nan ba, tunda Allah ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillahi fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla.
Mm. Mm. Warware. Mm. Mm.
Sai wannan hadayan ta isa har inda ake yanka ta, kuma ba ta isa sai bayan an sauko ma daga ainihin, sai bayan an sauko daga Arafa.
Wurinta. Na'am. Na'am.
Saboda haka manzon Allah ba tamattu'i ba.
Na'am.
Amma da kirani da ifradi a nan ne aka samu saɓani akan me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a gaba za mu yi ƙara bayani akan cewa lallai abin da ya fi zama a fili shine kirani annabi yayi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Na'am.
Kirani annabi yayi saboda ya yi wasu abubuwa a cikin hadisin, za mu zo kansu, wanda ke nuna yawa.
To alhamdulillah. To mu koma inda muka tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ya gama raka'a biyu ta ɗawafinsa.
Ya gama raka'a biyu, ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, ya karanta qul huwallahu ahad.
Eh. Ahad. Yawwa.
Yana gama wannan sai ya tashi, yawwa, sai ya kama hanya, yana so ya je a mas'a, wurin da ake ce ma wurin da ake Safa da Marwa.
Aha. Sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan yana tafiya mana. Na'am. Na'am. Na'am.
To da ya tashi kamar zai tafi can, sai kuma ya dawo wurin Hajar al-Aswad sai ya sumbace shi.
Eh. Na'am.
Bayan ya sumbace shi sai kuma ya ƙara koma.
Wato da yawa ba a yin wannan sunna.
Da yawa ba a yin wannan, amma yana nan a cikin hadisin Jabir.
Na'am.
Sai da bayan ya gama nafilan na raka'a biyu sai da ya ƙara dawowa ya ƙara sumbata, amma bai daga cikin wajiban aikin hajji.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sai ya wuce ya tafi a kan dutsen Safa.
To ya maganar Zamzam?
To a wasu sahabbai sun rawaito, Jabir bai rawaito wannan ba, akan hanyarsa kafin ya isa zuwa a ainihin kan dutsen Safa sai da ya sha ruwan Zamzam.
Mm. Mm. Eh, na'am. Na'am.
Sai da ya sha ruwan Zamzam a wannan wuri.
Mm. A riwayar Jabir bai.
Yawwa, a ruwayar Jabir bai kawo ta ba.
Na'am.
Saboda haka sai ya sha ruwan Zamzam a nan a sauran ruwaya ɗin, sai ya ƙarasa kan dutsen Safa.
Mm. Na'am.
Yana zuwa kan dutsen Safa sai da ya daidaita ya karkato ya kalli setin Ka'aba.
Na'am.
Bayan ya kalli Ka'aba sai ya karanta inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim.
Shakirun.
Sai ya ce la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Abubuwa wajen guda biyar ya gode ma Allah subhanahu wata'ala da su bayan ya karanta wancan aya.
Mm.
Ya ce Allah subhanahu wata'ala shine kadai wanda yake babu abin bautawa da gaskiya in ba shi ba. Ko ina manzon Allah yana tabbatar da tauhidi saboda me?
Alhamdulillah.
Saboda tun daga tasowan shi daga ainihin ɗaukan miƙata, ɗaukan harama har zuwa cikin garin Makka, yana tuna irin shirka da ake yi da Allah subhanahu wata'ala a cikin waɗannan ibadoji da ake ta yi.
Haka.
Saboda a lokacin fatuhu Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya samu gumaka Adadin kwanakin shekara guda 360 a cikin kawai ainihin, saboda bala'in shirka.
Subhanallah.
A cikin gumakan da ya gani har da wani gunki an rubuta kamar wata taswira aka yi ta Annabi Ibrahim, aka yi wata taswira na Ismail, ga wata taswira na Maryam.
Subhanallah. Subhanallah.
Manzan Allah ya ce ƙarya kuke, ya ce wallahi wai ga sunan suna irin camfin nan, suna an yi drawing ɗinsu ko kuma an yi gunkinsu, ga sunan suna cajin ko suna camfi, suna ƙoƙarin ɗaukan abin nan.
Eh. Subhanallah.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce ƙarya kuke, Annabi Ibrahim bai taɓa yin wani abu makamancin wannan ba.
Subhanallah.
Aka fitar da wannan gumakan.
Allahu akbar. Allah.
So su kuma a wurin har wa yau a can wurin da ake ɗaukan ihrami, a lokacin idan za su ɗauki harama mutanen Makka cewa suke labbaik Allahumma labbaik, mun amsa gare ka ya Allah, labbaik la sharika laka labbaik, mun amsa gare ka ya Allah, wanda bai da abin gwamawa, bai da kini, bai da wani abin da ake shirka da shi.
Eh. To. Mm.
Sai su ƙara sai ce illa sharikan huwa lak, sai wani wanda yake wani abin haɗawa da kai a bauta wanda shi ma naka ne, tamlikuhu wa ma malak, kai kake da shi da abin da yake da shi.
Eh. To. Subhanallah.
Ba za dai su faɗi tauhidin ba, su tsaya akan cewa mene, sai sun ƙara, sai an yi shirka.
Subhanallah. Subhanallah. Sai sun yi kwana. Sun yi shirka.
To shi yasa manzon Allah da ya zo bayan ya yi talbiya sai Jabir yake cewa fa ahalla bit tauhid, sai ya faɗa ƙirin-ƙiri, ya fito da kalmar tauhidi, la sharika lak, innal labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak.
Na'am. Na'am. Haka. Eh. La sharika lak. Na'am.
Maza Allah sai da ya tabbatar da wannan. Saboda haka kuma da ya zo kan abin da ya shafi a hawa kan dutsen Safa, bayan ya hau shi ma sai da ya tabbatar da tauhidi, yake cewa la ilaha illallahu wahda, shi kadai ne, babu abin bauta da gaskiya sai shi, an jaza wa'ada, ya tabbatar da me, ya tabbatar da alkawarinsa da yi, ya yi alkawari, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun.
Eh. Eh. Na'am. Na'am. Mm. Allahu akbar.
Saboda haka Allah ya cika mai wannan alkawarin, ya shiga cikin garin Makka babu wani tarnaki, babu tashin hankali.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Wa nasara abda, ya taimaki bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Wa hazaba al-ahzab wahda, waɗannan rundunonin da suka tawo sama da 5,000 a lokacin yaƙin Ahzab a shekara ta 5, Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ya tarwatsa su da sanyi na bala'i da tsoro da iska, duka aka tarwatsa su.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Mm. Tarwatsa su da iska.
Yakin da ba a yi ba kenan suka tafi.
Alhamdulillah.
Shi yasa wa hazama al-ahzab wahda.
Alhamdulillah. Na'am.
Bayan yayi wannan, Jabir yake cewa ya daga hannu yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, sallallahu alaihi wasallam, yayi zikiri, ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Daga nan wurin sai ya gangaro.
Na'am.
Ya ce da manzo Allah ya gangaro daga kan wannan dutsen, sai da kafansa Safa, sai da ya daidaita a cikin kwari a ƙasa inda ba dutse.
Safa kenan. Eh.
Daga nan wurin kuma sai ya fara sassarfa, sai ya ɗan ruga haka, ya ɗan yi wani taku wanda yake na sauri haka, ya ɗan yi wani tafiya mai ɗan tsawo kaɗan, sai kuma ya tsaya, sai ya ci gaba da tafiya.
Na'am. Eh. Eh. Na'am. Mata suna wannan.
Mata ba sa yi, kuma maza masu uzuri ba sa yi, masu lalura, masu rashin lafiya.
Eh. Na'am. Mm.
Har wanda yake ma namiji ne mai ƙarfi, idan ya gaji bai yi ba, to malamai suka ce babu laifi, bai bata mai aikin sa na sa'ayi, bai bata mai aikin sa na sa'ayi.
Mm. Babu komai. To alhamdulillah. To alhamdulillah, ya yi kyau. To annabi da ya zo wannan kwari ya yi sassarfa.
Eh, ya yi sassarfa.
To daga nan fa?
Daga nan wurin sai ya ƙarasa ya je ya hau kan dutsen Marwa.
Marwa. Na'am.
To bayan ya hau a daidai nan wurin sai malamai suke cewa shin hawa dutsen wajibi ne? Idan kai Safa da Marwa baka hau kan dutsunan ba a lokacin da kake zuwa ka dawo, ka rage koko aikin Safa da Marwan ka yayi?
Mm.
A nan suka ce shi asalin hawan dutsen ba shi ba ne wajibin, amma iyakan dutsen daga iyakan Safa zuwa iyakan Marwa, wannan wurin wajibi ne mutum ya taka shi, wajibi ne mutum ya bi ta kanshi.
Na'am. Mm. Mm.
Saboda haka zaka iya zuwa daidai gefen dutsen sai ka hau kaɗan sai ka sauko, ba sai ka hau saman sa ba.
To.
Saboda haka bayan manzon Allah, kamar yadda Jabir ya ce, ya hau kan dutsen Marwa, sai ya faɗi abin da ya faɗa a lokacin da yake kan dutsen Safa,
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Safa. Ya maimaita irin abin da ya faɗa.
ya maimaita wancan abin.
Na'am.
A nan wurin kuma sai bayan ya hau kan Safa kenan, kafin ya sauko sai ya ce abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Saboda a cikin Alkur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna safa Allah subhanahu wataala ya ce inna safa wal marwata min sha'irillah. Saboda haka a cikin jeri Allah ya fara da safa, sai ya ce wasafa ba, sai ya ce inna safa wal marwa.
Na'am. Bai ce innal marwata was safa min sha'air.
Saboda haka sai manzon Allah ya fara da abin da Allah ya fara da shi.
Na'am.
Shi yasa wata rana an tambayi Ummu na Aisha, aka ce wai menene yanayin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai ta yi shiru, sai ta ce kawai in kana so ka san annabi kawai ka karanta Qur'ani, kana khuluquhul Qur'an. Ka duba daidai da tsari da aya yanda Allah ya faɗa abu, to da ma shi Allah gashi abu a ce ya fara da safa ba, amma kasancewan Allah ya fara da safa a cikin Alkur'ani, manzon Allah da safa ya fara.
Na'am. Ya shi ma da shi zai fara sallallahu alaihi wasallam.
Abda'u bima ba da Allahu bihi.
Na'am.
Saboda haka kana ya ta'awwalul Qur'an, kamar yadda Ibn Abbas da sauran sahabbai suka ce rayuwar manzon Allah gaba ɗaya ƙoƙarin fassara Qur'ani ne kawai ayyukansa. Shi yasa har wasu malaman tafsiri da wasu daga cikin magabata suka ce ai gaba ɗaya Qur'ani ma annabi ya fassara shi.
La ilaha illallah.
Ya aka yi fassara?
Allahu akbar.
Suka ce da ayyukansa da maganansa. In ka ɗauki manzon Allah ka cokan ɗinsa gaba ɗayansa, kawai za ka iya cewa fassara ce kawai na Alƙur'ani mai girma.
Fassara ce kawai. Na'am.
Shi yasa sai ya ce zan fara da abin da Allah subhanahu wataala ya fara da shi.
Na'am. Ya fara da shi.
Daga nan wurin sai ya je kan Marwa, sai ya ci gaba ya yi addu'o'i, ya maimaita waɗancan, ya karanta wancan ayan, ya kuma maimaita wannan addu'a da ya yi akan Safa, sai kuma ya ɗaga hannu ya ƙara yin addu'o'i, sai ya ƙara saukowa.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Shi ma bayan ya daidaita ya sauko ƙasa kimanin kusa da inda ya fara ainihin wannan sassarfan lokacin da yake saukowa daga yake tahowa Marwa, sai ya ƙara maimaita wannan har ya kai ya koma kan dutsen Safa ya ƙara yin na'am.
Na'am. Mm. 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 Na'am. Malam, to lokacin da yake kan safa ɗin nan ya yi wata magana kan cewa kai da na san wato lamarin haka zai kasance da ban koro hadayata ba.
Mm. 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 Mm.
Me za ka ƙara mana magana akan kuma ya umarci wasu sahabbansa da su warware hadayarsu a lokacin su warware haramarsu su mai da ita wato su koma yin tamattu'i kenan.
Mm. Mm. Yawwa, lallai haka ne.
Eh.
Akwai wata gaba, ita ce bayan an gama ɗawafi.
Na'am. Mm.
Wannan ɗawafin ana ce mai ɗawaful qudum, ɗawaful qudum, ma'ana ɗawafi wanda ya iso garin Makka.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ya zo garin Makka zai wannan ɗawafin.
Na'am. Ɗawafi.
Wannan ɗawafin da mai aikin hajji, da mai umara, da mai ifradi, da mai tamattu'i, an gane ko, duk za su iya yin shi.
Haka. Eh. Na'am. Yawwa. Na'am.
So amma daga ina ayyukan suke bambanta? Bayan an gama wannan ɗawafin. Bayan an gama wannan ɗawafin, wanda yake ifradi zai yi, idan ya wannan ɗawafin ba ruwan shi, ba zai sa'ayi ba.
Na'am. Eh. Haka. Na'am.
An gane?
Ba zai sa'ayi ba.
Ba zai sa'ayi ba.
Na'am.
Shikenan kawai sai ya tsaya akan cewa shi yanzu ya riga ya gama abin da ya shafi a ɗawaful qudum, zai jira sai an tafi aikin hajji da sauransu, tunda aikin hajji kaɗai zai yi.
Na'am. Mm.
Wanda kuma zai yi aikin hajji da umra, to daga wurin ɗawafin zai tafi wurin sa'ayi.
Na'am.
To kafin mutum ya fara sa'ayi, akwai a lokacin ya kamata ya san me zai yi.
Na'am.
Idan za ka yi tamattu'i ne, to za ka yi sa'ayi.
Mm.
Bayan ka yi sa'ayi kuma za ka yi saisaye, za ka yi saisaye ka rage gashinka.
Na'am. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi saisaye ba.
Bai yi saisaye ba, sai ya umarci sahabbai ya ce musu duk wanda ya san cewa bai zo da hadaya ba, to zai iya yin sa'ayi.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
In ya gama Safa da Marwa sai kuma ya yi saisaye.
Na'am.
Shikenan sai ya sa kayan shi, ya zama ɗan garin Makka, ya ci gaba da harkokin shi har zuwa ranar da za a fita a tafi Mina, za a fara aikin hajji 8 ga wata.
Na'am. 8 ga wata. Na'am.
So amma wanda shi kuma kirani zai yi, to shi kuma ba zai wannan saisayen ba.
Mm.
Zai yi dawafi, zai yi Safa da Marwa, amma ba zai yi aski ba.
Mm. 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 Haka.
Ba zai yi aski ba. Saboda haka wannan shine umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ni ma inda na san haka tafiyan za ta zama da wahala da wasu abubuwa wanda sahabban suka fuskanta a wannan lokacin.
Na'am. Eh. Na'am.
Akwai wanda sun daɗe rabansu da iyalinsu.
Na'am. Na'am.
Kakkamanta a wancan lokacin, mu yanzu misali in za ka Maka daga Madina bai wuce awa 4, 5 ba, 6 ka isa.
Na'am. Haka.
Yauwa, ba wani matsala ba ne da sauransu. Amma sahabbai sun yi sama da kwana 10 akan hanya.
Mm. Haka.
Akwai wanda bai iya haƙuri da iyalinsa har zuwa wannan lokacin.
Mm.
Manzon Allah sai yake ba su shawara, sai ya ce ku yi tahalluli.
Na'am.
Ku yi umara cikakkiya, sai ku sa kaya a matsayin kun yi tahalluli, kowa kuma sai ya koma kan abubuwan da suke halattattu.
Mm. An hana shi da yanzu zai iya yin su.
Yauwa, yanzu zai iya yin su.
Na'am.
Daga ciki akwai abin da ya shafi farauta, akwai abin da ya shafi sa turare bayan an ɗauki harama, akwai abin da ya shafi irin su cire gashi ko yanke kumba da wasu abubuwa irin waɗannan duka ba a yi, ko kuma rufe kai, an gane, ko sa wando ko sa singileti, duk wannan an hana.
Mm. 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 Haka. Mm. Mm. Haka. Mm. Mm. Mm.
Mata kuma an hana su sa safan hannu, an hana su sa niƙabi da wasu sauran irin waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Saboda haka duk wanda ya gama wannan umaran gaba ɗaya to zai iya dawowa ya askin sa, shikenan sai ya dawo ya zama ɗan gari.
Mm. Mm. Yayi askinsa? Mm. Gaskiya.
Sai manzon Allah yake cewa law istaqbaltu fi amri mastadbart, ya ce da na sani inda na yi tunani to da ban taho ni ma da hadaya ba.
Na'am. Mm.
Shi ba abin da ya hana shi ya yi tahalluli sai wannan hadayan, saboda Allah subhanahu wataala ya ce hatta ya bulghal hadiyu mahilla, sai wannan hadayan ta isa inda ake yanka ta.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mm.
Bai halatta wala tahliqu ru'usakum, bai halatta ku yanke kai ba.
Mm. Na'am. Haka.
Saboda haka manzon Allah da shi da irin su Abu Talha, Abu Talha shi ma yana cikin wanda suka taho da hadayansu, su ma kwata-kwata ba su bai yi tahalluli ba, bai sa kaya ba.
Mm. Mm. Na'am.
So bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan Marwa, sai ya sauko, sai ya wannan sassarfan, sai ya ƙarasa kan Safa, sai ya ƙara dawowa, ya yi uku kenan, ya hau kan Marwa, daga Marwa ya ƙara komawa Safa ya yi huɗu, daga Safa ya dawo Marwa ya yi biyar, daga Marwa ya koma Safa ya yi shida, daga ainihin Safa sai ya dawo Marwa sai ya yi bakwai.
Mm. Mm. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Haka ne. Haka. Mm. Eh.
Haka abin yake, Safa da Marwa bakwai ake yi, kuma duk ɗaya in ka yi, duk zuwa in ka yi ɗaya ne, haka duk komawa da kai za ka ƙirga shi, ba wai sai an je an dawo ba sai a ce ɗaya.
Mm. Haka. Mm. Haka ne.
Kusan malamai sun ijma'i sai tsiraru kawai wanda suka ce za a je a dawo shine ɗaya. Yawwa, kawai zuwa ne ɗaya, dawowa biyu, komawa uku da sauransu.
Mm. Gaskiya ne. Akwai wani sahabi da ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya.
Haka. Eh.
Ana ce masa Suraqatu bin Malik.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yake ce masa wai iya wannan shekarar ne maganar shigar umara cikin hajji kaɗai sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuwa har ba wannan ba?
Eh. Eh.
Me zaka ce mana akan wannan?
Gaskiya ne. Suraka Ibnu Malik, ka tuna mun wani sahabi ne mai babban tarihi.
Na'am. Na'am.
Shi Suraka Ibnu Malik Ibnu Ju'shum shi ne wanda lokacin da manzon Allah ya fito daga garin Madina zai hijira, Ƙuraishawa suka fito suna neman, suka ce duk wanda ya kamo annabi ya gan shi ya kamo shi da ran shi ko da lafiyan shi za a ba shi raƙumi 100.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Da ran shi ko a mace kake so ka ci?
Da ran shi ko a mace za a ba shi raƙumi 100.
Eh.
Shi kuma Suraka ya ga fitan annabi, ya ga sanda suka fita suka silale da shi da Abubakar, kawai sai ya ɗauki doki, bai faɗa ma sauran abokan zaman ba, sai ya ce bari in je in dawo, saboda ya ji kuɗi.
Da. Yawa.
Yana kewayawa gidan shi sai ya ɗauki doki sai ya bi bayan sa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Majiyin ƙarfi ne, ya iya doki, ya iya harbi. Sai ya tafi zai je ya kamo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Eh.
To labarin shi yana da tsawo, in ka karanta cikin Bukhari zaka ga kissan hijiran annabi. A lokacin sai da ya je dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya addu'a kawai sai dokin shi ya kafe ya fada cikin ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha,
Yayyai yana ganin haka kawai sai ya ce kai, wannan ba wani abu ne, addu'an ka ce. Dan Allah dan annabi ka yi addu'a doki nan nawa ya fito daga cikin ƙasan nan. Na yi maka alkawari ba zan cutar da kai ba, kuma na maka alkawari duk wanda ya taho yana so ya biyo ka zan maida shi in ce ba nan ka biyo ba. Sai annabi ya addu'a, sai wannan kafafuwa na doki sai suka fito.
la ilaha illallah. Allahu akbar.
Suraqat bin Malik kenan, shine wanda ya musulunta tun daga lokacin ya fahimci cewa al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Daga baya ya hijira ya koma garin Madina, ya zama babban sahabi daga cikin sahabban manzon Allah cikin muhajirun.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Saboda haka da aka yi hajjatul wada yana cikin waɗanda suke tare da manzon Allah.
Suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin da annabi ya ba su wannan sauƙin saboda kallon yanayinsu, wa kana bil mu'minina rahima.
Mm. Mm. Yanzu muna kaci da hajjatul wada ɗin nan sai ka tuna min cewa yanzu muna magana ne akan hajjin bankwana Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yau a hajjin bankwana
To kuma farkon shirin kana ce mana ita kadai, to abin yake
bai taɓa yi ba. To lallai kam. So ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 10 ya rasu bayan ya gama aikin hajji.
sallallahu alaihi wasallam. Eh. Haka.
Kuma a cikin aikin hajjin yake cewa khudhu anni manasikakum fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha.
Allahu
Ce ku ɗauki duk abin da kuka ga na yi na aikin hajjin nan, ta yiwu ba za mu ƙara haɗuwa da ku ba bayan wannan shekara.
Allahu akbar.
So Ya san zai mutu, kuma abin haka ya faru.
Kuma hakan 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 ya.
Saboda haka sai aka sa mata suna aiki hajjin bankwana, duk da cewa babu wata hajjin ta manzon Allah kafin ita, sai hajji wanda ya tura muminai tare da jagorancin Abubakar, sai suka yi aikin hajji.
Na'am. Na'am.
Sai ya zama da cewa a rayuwar Annabi an yi aikin hajji guda biyu, da aikin hajji wanda ya yi umarni ya aika Abubakar radiyallahu anhu ya je ya yi, ya kuma koya mutane, kuma ya ce duk wani mushriki ya bar garin Makka, sai kuma aikin hajjin da ya sai aka sa mata hajjatul wada.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Hajjin bankwana. To yanzu sai tambayar da shi Suraqa bin Malik bin Ju'shum ya yi.
Amma Annabi aikin hajji ɗaya. Bin Malik da ya ga wannan sauƙin sai yake tambayan manzon Allah, yake cewa wannan sauƙin da kai mana yanzu ka ce ko da mun taho da niyan yin aikin hajji, ko da mun yi talbiyan aikin hajji, za mu iya yin maida ta umara yanzu, mu huta, mu sa kayan mu zama 'yan gari kafin 8 ga wata.
Na'am. Eh. Eh. Na'am. Mm.
Wannan mu ne kaɗai kai ma wannan izinin, ko duk duniya kowa da kowa? Sai manzon Allah ya ce la ballil abad, ya ce har abada duk wanda ya so yana da wannan zaɓin.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Alhamdulillah.
Idan ka ga dama kai kiran, kai ifrat, kai aikin hajji shi kaɗai.
Mm. Mm. Mm.
In ka ga dama kai aikin hajji tare da umara, in kai a gwama kenan, in ka ga dama kai tamattu'i, kai tamattu'i.
Mm. Mm. Na'am. Haka.
Saboda haka hukunci ne wanda yake na gaba ɗaya, wanda sauƙi ne na addinin musulunci wanda duk ke so.
To alhamdulillah. Eh. Na'am. Mm. To a nan fa ban san me za ka ce ba, amma dai a nan Sayyidina Aliyu fa ya shigo.
Kuma malam na Sayyidina Aliyu ya shigo.
Eh, ya shigo Makka.
Sayyidina Aliyu ya shigo Maka.
Eh.
Amma kafin nan wani tsokaci na so ne akan alhazanmu misali na Najeriya.
Eh. Na'am. Na'am.
Yanzu saboda wannan sauƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba al'umma, shi ya ba da dama yanzu zaka ga yanzu haka yanda muke magana akwai alhazanmu a cikin Madina, sun kusa rabin ma alhazan misali, suna nan suna ta rayuwansu kamar 'yan Madina.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Na'am. Na'am. Mm. Yasu sun doshi 40,000 kake so ka ce ko wani abu makamancin haka.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Mm.
Saboda haka suna nan suna rayuwa, za su tafi su harama daga miƙatin Annabi su je Maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu muna cikin Zulqa'ada, har yanzu ba mu fita ma daga cikin watan, ma'ana kafin watan aikin hajji ba.
Na'am. Haka.
Saboda haka suna da kwanaki mai tsawo da gaske kafin 8 ga wata, kafin awa Arfa.
Kafin a ce an hau Arfa. Na'am.
To yanzu aka ce an bar su cikin ihraminsu, ai sun shiga cikin damuwa.
Mm. A akwai damuwa, akwai damuwa.
Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Min haraj.
Addini babu irin wannan takuran da matsi. Kaga yanzu sahabbai kamar yadda su Ibn Umar da Ibn Abbas suka ce a wannan shekaran da Annabi ya fita kwana 4 suka yi kafin 8 ga wata da za a fara aikin hajji.
Allahu akbar. Wato sun je dab dab da za a
Sun je dab da abin nan, dab da abin nan. To ina ga wanda yanzu tsakanin shi da yanzu haka akwai alhazanmu a Maka.
sati
Akwai alhazanmu a Maka sun tafi tun kwana 3 da suka wuce.
haka.
To yanzu irin waɗannan alhazan wanda yanzu ba mu kai 20 ga watan Zulqa'ada ba, kafin watan nan ya ƙare, kafin a shiga Zulhijja ana maganan kwana 20 da wani abu ne.
Mm. Mm.
So kaga inda a ce suna cikin hirami abin yayi wahala.
Mm. Wato wasu in suka kalli yanda alhazai suke al'amuran suke gudanar, akwai abin sha'awa gaskiya. Za ga mutum da fararen kaya. Wato amma aka ce za ka yi kwana 20 a wannan yanayin tare da waɗannan abubuwan, ba za ka sa turare ba, ba za ka rufe kanka ba.
Yawwa. So ba za ka yi abin nan ba, ba kaya.
Abubuwa da yawa akwai takura.
Kaga akalla mutum sai ya sami ihrami kaman sama da guda ɗaya, saboda ko wanki zai yi sai ya sa wani ihramin kafin ya wanke wancan, saboda ba zai sa wando ba zai sa riga ba tsawon wannan lokacin, akwai takura sosai.
Gaskiya ne. Kafin ya wanke wancan gaskiya ne. Akwai damuwa.
So sai Suraqat bin Malik daga cikin fiqihu da hankali irin na sahabbai sai yayi tambaya, sai tambayan ta amfani duniya gaba ɗaya, sai ta amfani duniya gaba ɗaya.
Mm. To alhamdulillah. Mm. Na'am. Allahu akbar. Alhamdulillah. Allah ya saka musu da alkhairi. Na'am.
Aka ce a'a, wannan hukunci ne na duka duniya, duk wanda ke so yayi tamattu yana da iko yayi.
Mm.
Ƙwarai kuwa.
To ga Sayyidina Ali nan ya bunƙaso Madina.
To ga Sayyidina Aliyu nan ya zo Madina.
Na'am. Eh.
Jabir bin Abdullah yake cewa da Aliyu ya taho garin Madina, garin Makka, ya taho da ragowar raƙuma, dabbobi da Annabi ya aike shi da su.
Na'am. Eh, ga Makka nake so na ce. Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Yake cewa gaba ɗaya dabbobin da suka taho da shi, da wanda Annabi ya taho da shi, da wanda Aliyu ya taho da su daga baya, sun kai dabba guda 100.
Eh. Masha Allah.
Sun kai dabba guda 100, wanda a ƙarshe za mu ji adadin da Annabi ya yanka guda 63, sauran kuma Aliyu ya ƙarasa yanka su.
Mm.
Saboda haka lokacin da ya iso garin Madina, a garin Makka, lokacin shi kuma manzon Allah ya gama ba sahabbai umarni.
Mm. Mm.
Wasu daga cikinsu sun ma ƙi, suna ganin cewa kamar Annabi yana so su yi wani abu ne wanda yake bai kai nashi daraja ba. Shi ya ƙi, shi Annabi bai yi ba, bai yi tahalluli ba, ya kuma ce su yi, sai suka ƙi.
Manzo Allah ya ce kun sani cewa na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku sanin hukunce-hukuncen Allah. Ya ce tun da kuka ga ban yi abin nan ba, to bayan da zan yi na yi ne, amma da da iko da na yi, inda ban taho da hadayata ba, ni ma haka zan yi, sai na cire kayana na yi tahalluli na huta.
Allahu akbar. Ni ma haka sai
Saboda haka ku yi abin nan da kuka yi, abu ne mai kyau kuma Allah ya yarda da shi.
Allahu akbar.
Tausayi da yake ji musu.
Tausayin al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka a lokacin akwai Fatima 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma da ita aka je aikin hajji.
Ita ma ta tafi wannan aikin hajji tashi. Na'am.
'Yar manzon Allah ita ma annabi ya bata umarni ta yi tahalluli, ta ɗauko su abubuwan gyaran fuska, ta yi kwalliya, ta yi komi da komi, ta zauna.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu to radiyallahu anha.
Sai ga Aliyu mijinta ya zo, yana zuwa ya ganta cikin kwalliya, sai ran shi ya ɓaci, saboda ya san annabi bai yi tahalluli ba.
Na'am. Mijinta ya zo. Na'am.
Shi kuma Aliyu yana cikin sahabban nan biyu da shi da Abu Musa wanda na ce ahlaltu bi ihlali rasulillah. Saboda haka shi ma saboda mataki mai ƙarfi ko kuma inda ya kai wurin ainihin bin annabi sallallahu alaihi wasallama ta kai ga cewa shi ma bai yi tahalluli ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Bin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya zo ya ga Fatima ta yi, sai ran shi ya ɓaci, ba ta irin wannan kwalliya da sauransu.
Ya san mai harama ba ta irin waɗannan ada.
Sai ya mata magana, sai ta ce amara ni bihi abi, mahaifina shi ya umarce ni, ‘yar gata, ‘yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Ƙwarai sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce annabi ya umarce ni.
Na'am.
Ya ce fa zahabtu mutaharrishan
To.
alaiha ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ina so in je in kai ƙaranta, ko ka ce in kai tsurkunta, ko in je in faɗa manzan Allah ya mata faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Harata.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqat sadaqat, eh ta yi gaskiya, ni na bata umarni na ce ta yi. Shikenan sai ya dawo, sai hankalin shi ya kwanta tunda annabi ya ba da izini.
Eh, sai to shi kuma bai yi ba.
Shi kuma annabin bai yi ba, shi ma Aliyu shi ma bai yi ba, saboda yana cikin mutanen da suka abin nan.
Shi kuma shi ma kansa bai yi ba. Eh. Sai ya tambaye shi kenan yake cewa to kai da wace.
A lokacin ne yake tambayin, sai ya ce ni irin harama na irin haramin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce to kai kada ka
Saboda shi ma Aliyu in baka manta ba, ai shi ya taho da
sauran raƙuma sosai.
ragowan dabbobi, saboda haka shi ma ya taho da hadaya.
Na'am.
Saboda haka wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadu mahilla, wannan ayan ta hau kan Aliyu.
Na'am. To alhamdulillah.
Saboda haka da Aliyu da Talha da sauransu su kuma suna nan suna tare da manzon Allah, ba dama su yi tahalluli.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka a wannan lokacin sahabbai suka zauna tsawon wannan kwanaki 4 da sauransu, duka suna jiran ranar 8 ga wata.
To takwas ta yi.
8 ga wata ƙwarai kuwa.
Takwas ta yi. To.
Kuma 8 ga wata shine rana na farko, rana na farko na fita aikin hajji.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan taguwarsa, aka kira muminai da sauransu sahabbai gaba ɗaya, aka ce kowa ya ɗauki niyya. A nan wurin malamai suke magana akan abin da ya shafi niyya ta farko da mutum ya ɗauko a miƙati da kuma niyyan fita ranar 8 ga wata.
Na'am.
Idan mutum ya ɗauko niyyan hajji da umara tun daga miƙati, to inda ya manta a ranar 8 ga wata ya fita ba tare da ya ɗauki niyya ba, to babu laifi a kansa, babu matsala, babu matsala.
Na'am. To alhamdulillah. Lamarin ba kamar waccan niyyar ba ce.
Yau wato amma idan mutum haka kuma idan mutum ya ɗauko aikin hajji shi kaɗai zai ifradi, ya ɗauko niyyarsa tun daga can, ranar 8 ga wata fita kawai zai yi. Idan ya tuna ya samu dama ya ce labbaik Allahumma hajjan ranar abin nan, ya ƙara da yin talbiya. Amma in bai yi ba, wancan na farkon ya wadace shi.
To.
Amma wanda ya yi tamattu'i, bayan ya gama umaransa ya zama dan Makka, ya ci gaba da harkoki, ranar 8 ga wata sai ya ƙara maimaita wannan talbiyan ta aikin hajji. Wancan ta umara ce, wannan kuma ta aikin hajji ce.
Na'am. Ta aikin hajji.
Wannan yana da muhimmanci kar Alhaji ya manta. Duk da yake malamai sun tattauna akan cewa ita niyya ta aikin hajji da baki ake yin ta ko da zuciya.
Gaskiya ne.
Don mun sani cewa yanzu idan mutum zai yi sallah, ai ba da baki yake cewa nawaitu salati da sauransu. Kawai da ka tashi ka fara tunanin neman buta da ruwa, wannan ka san sallah za ka yi, ka san niyya ka ɗauka.
Eh. Shi kenan ka san azahar ce. Gaskiya ne. Haka.
Shi yasa suka ce galibin ibadu niyya daga zuciya yake.
Na'am.
Amma an samu wasu ibadu, wasu daga cikin ibadu an nassanta cewa a faɗa da baki, daga ciki akwai aikin hajji.
Na'am. Haka.
Daga ciki akwai aikin hajji. Saboda haka a lokacin da mutum ya yi yunƙuri a ranar 8 ga wata zai tafi Mina, to niyya ce wannan.
Haka.
Amma abin da ya fi shine mutum ya ƙara maimaitawa a ranar 8 ga wata.
Mm.
A ranar 8 ga wata. Sai mutum ya ƙara maimaitawa sai ya abin nan.
Mm. Tamam. To alhamdulillah.
So manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
To kafin malam ka ci gaba, zan sanar da masu kallon mu cewa a nan gaba kaɗan za a buɗe muku layi na kiran waya domin ku kira mu ku ba mu tsokacin ku ko kuma tambayoyin ku ko kuma wasu abubuwa da kuke ganin ya kamata a tattauna su akan wannan shiri wanda muke magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yanda ya aikin hajjinsa. Ku ƙara kasancewa tare da mu, sannan mu ne muku godiya bisa jimirin kallon mu. To malam, ɗora mana inda ka tsaya.
To ranar 8 ga wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tashi ya kama hanya tare da sahabbai gaba ɗaya, sai suka tafi Mina inda ake kwanan 8 ga wata.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
A wannan ranan ya fita bayan rana ta fito, bayan ya yi sallan asubahi a Makka.
Haka. Na'am.
A can wurin ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha'i.
Na'am. Na'am.
Salloli guda huɗu.
Na'am.
Kuma waɗannan sallolin masu raka'a huɗu gaba ɗaya ya yi su raka'a biyu ne, ya yi su ƙasaru.
Haka.
Saboda manzo Allah tun daga garin Madina, duka sahabbai tun daga garin Madina har zuwa duka zaman aikin hajji duk cikin halin tafiya suke.
Har Mina ɗin ma? Eh.
Saboda haka sun yi wannan abin da ya shafi yawwa a nan kira.
To wataƙila mun samu kira.
To masha Allah.
Allah gafarta malam. Eh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Barka da dai amula aka.
Alhamdulillah, wa ke tare da mu?
Kana magana da Dahiru
Ɗahiru daga ina?
daga Kano.
To Malam Ɗahiru daga Kano, kana tare da mu a wannan shiri?
Ina tare da ku a wannan shiri.
To me kake, wani tsokaci ne tare da kai?
Na farko ina yi wa malam barka
To alhamdulillah, Malam yana jinka.
da fatan Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin Malam Ɗahiru.
Da kuma ya tambaya buƙata malam ya ƙara mana bayani kan Safa da Marwa, tsakanin Safa zuwa Marwa wannan kalma ya dace ko kuma wannan kalma sun ta tabbatar da yi.
Haka.
Ɗaya kenan malam.
To ɗaya kenan, aha.
Na biyu kuma aka maka lahu, ina so a jawo hankalin mutanen musamman a zaman Mina kamar sheman nan wallahu.
Eh. Eh. Eh.
Yana da kyau a jawo hankalin su a ƙara faɗakar da su wajen ibada aka zo.
Eh. Haka ne.
Yawa da fatan wannan aka maka amsa mana kuma mutanen mu.
To alhamdulillah man Ɗahiru daga Kano, mun gode ƙwarai da gaske, kuma malam ya ji kuma Allah da zai tsokaci akan waɗannan abubuwa da ka faɗa. Mun gode ƙwarai. Mun gode. To salamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A da wa muke tare?
Suna tare da Suleiman daga Jos Plateau.
To Suleiman daga Jos Plateau State, ka wuni lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
To wani tsokaci kake da shi?
Wallahi wannan kuke mana gaskiya mana wani na tiya kuma nan.
To alhamdulillah, mu ma mune muku godiya bisa jimirin kallon mu Malam Suleiman.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To alhamdulillah.
A ƙara basira kuma ƙara ilimi.
To amin, to mun gode ƙwarai da gaske Malam Suleiman daga Jos. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Kuna tare da Abdurrahman Sani Rabi'u daga Kura.
Abdulrahman Sani Rabi, yayi mutanen Kura? Malam Abdulrahman, kana tare da ni? Malam Abdulrahman,
Ni ne.
kana tare da ni? Abdulrahman. To a wayar Abdulrahman ta samu matsala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum.
Na'am, ana magana ne Adamu Jibrin.
Adamu Jibril daga ina Malam Adamu? Daga ina?
Yobe, Yobe.
Daga Yobe State. To me kake ɗauke da shi a wannan shiri namu wanda muke magana kan hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Kana ji na?
Daga Yobe.
Eh, ina jin ka.
Yobe.
Eh, aka ji mu ta waya kai tsaye, Malam Adamu Jibril. Ka ji mu ta waya kai tsaye da sauran dukkan masu kallon mu da suke so su bugo mana. Muna fatan don Allah su rage akwatin talabijin ɗinsu.
Akan akan dawafi.
Me kake cewa, Malam Adam?
Eh, na. Akan dawafi.
Akan dawafi, bismillah. To a Malam Adamu, wayarka da matsala, ka ji mu ta waya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam, da wa muke tare?
Fatima ce daga Najeriya.
Daga Najeriya, wacce jiha? Malama Fatima, daga wacce jiha? To waya Fatima ta yanke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Yawwa, kana tare da Ibrahim Bilal Baba Gwaram.
Ibrahim Baba Gwaram.
Bilal Baba Gwaram.
Ibrahim Bilal Baba, eh, kana lafiya? Ya mutanen Gwaram? Tsohuwa ko sabuwa?
A Gwaram ai ɗaya ce.
Gwaram ɗaya ce? To alhamdulillah, kana lafiya?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, menene tsokacinka akan wannan shiri namu?
Malam, muna bayani ne akan cewar a ranga tunatar da masu aikin zuwa aikin hajji su ranga tsayawa suna koyar aikin hajji su kallo.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To in Allah da malam zai tsokaci akan wannan. In Allah ya yarda.
Yawa malam.
Mun gode Malam Ibrahim Bilal. Mun gode ƙwarai da gaske. To salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa a saurare mu ta waya, a saurare mu ta waya, ina faɗa ina maimaita masu kallon mu. Wannan wayar. To me da wace ce muke tare da ita? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, da wa muke tare?
Za tare da Umar Musa daga Hello?
To ka ƙarasa maganan ka, Malam Umar, muna jin ka.
Umar Musa Abdullahi.
Umar Musa Abdullahi, ka ji mu ta waya kai tsaye do Allah da sauran masu kallon mu. Daga ina ne Malam Umar Musa?
Eh, daga Jos.
Daga Jos. To kana lafiya?
Lafiya lau.
To me tsokacin ka, Malam Umar?
Gaskiya tsokaci na wanda shirye-shiryen da ake gaskiya ana kyautawa, muna jin daɗi sosai.
To alhamdulillah, mun gode kuma da jimurin kallon mu da kuke yi, Malam Umar Musa.
Eh, yawa to amma malam gaisuwa sosai, muna mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ba da lada.
To alhamdulillah Malam Musa Abdullahi, mu ne da godiya, mun gode, kuma malam yana jinka yana ƙara jinjina maka kai ma, mun gode ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi ba mu tare. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Da wa muke tare?
Abubakar Abdullahi
Daga ina, Malam Abubakar Abdullahi?
daga Kano ne na ba.
Daga Kano. Yaya mutanen Na'ibawa?
To wallahi fiya alhamdulillah.
To alhamdulillah malam, menene tsokacinka?
To ni dai abubuwa. Hello?
Me kake cewa, Malam Abubakar?
Yawwa, a yi lokaci a kan ma'aikatan da namu.
Aha.
Yawwa musu na yi ba alhamdulillah.
Ayi me?
A yi magana kan ma'aikatan da namu kuma na Najeriya.
Akan me?
Akan saboda an fara samun wani kayan abin da gurin sasa.
Haka.
Yawwa, da Allah a yi magana duk mutum da ya zo ya ta nan masallar sallah a yi duk da aiki da Allah.
Haka ne. To yayi kyau. To in Allah da ma
Yawwa dan yawwa.
to ba laifi. Insha Allah malam zai yi.
Yawwa da.
To salamu alaikum warahmatullahi barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Kana tare da Aminu da Kano.
Aliyu daga Kano, wace unguwa?
Aminu, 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 Aminu.
Aminu daga wace unguwa?
Daga Kano, Hausawa.
To masha Allah, ya mutanen Hausawa?
Alhamdulillah.
To me ya tsokacinka?
Malam da Allah ina isa ta karin da bambancin ifradi da kirani da
Da tamattu. To in Allah ya da malam zai yi magana insha Allah.
Yawwa, ina so ya da Allah ya fara karin bayani.
To ba laifi insha Allah Malam Aminu, insha Allah malam zai yi magana. Yau mun gode. Yauwa. To salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Kana tare da Abdurrahman Tijjani Rabi'u daga Kura.
Masha Allah, Malam Abdurrahman ka dawo kenan ko kuma?
Eh wallahi. Na dawo ni ne din da na sake dawo.
Eh to, to alhamdulillah, menene tsokacinka karo na biyu?
Da farko ne muku fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bunƙasa wannan gidan talabijin mai albarka.
To alhamdulillah, to alhamdulillah.
Ashe isani abu na biyu kuma ina so da Allah dan daɗa kamar daɗa wayar da alhazanmu musamman mata akan abin da ya shafi aikin haji idan sun je Saudiya.
Eh. Eh. Eh.
Kamar idan akwai irin ɗalibai kamar jami'ar Islamiyya waɗanda suke nan ba su dawo hutu ba.
Eh. Eh.
Yana da kyau su riƙa ɗan sadaukar da lokutansu
Haka.
zo a su riƙa ɗan irshadat da kuma taujihat na alhazanmu haka waɗanda suke dan da dama yawanci ana zuwa aikin hajjin ne ba kowa ne yake yin aikin hajjin yadda ya dace ba.
Haka.
To ina so malam ya ɗan tunatar da abin da ya shafi irin wannan, ko da Allah subhanahu wata'ala zai sa a samu wasu waɗanda za su riƙa irin wannan amalin tatawwu'i din.
To ba laifi. To mun gode ƙwarai da gaske.
Barakallahu fikum ya Sheikh.
Malam Abdulrahman a Tijjani Rabi wanda kira mu daga Kura, muna godiya kuma Allah ya Ubangiji ya saka da alkhairi bisa tafiye-tafiye da ake da al'amuran da'awa. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Kana tare da Hassan Ibrahim daga Maiduguri.
Hassan Ibrahim daga Maiduguri, ka wuni lafiya?
Lafiya garau.
To menene tsokacinka?
Eh, ina so malam ya mana wannan bayani akan tamattu'i da ifradi da miraji.
To watakila kana so ka ce tamattu'i da ifradi da kuma kirani. In Allah ya yarda da kirani.
Eh, da kuma kirani, yawwa.
To insha Allah malam zai yi magana. To gaskiya ɗumbin masu kallon mu muna muku godiya, ga wayoyi nan ta ko'ina suna shigowa, kuma lokacinmu ba zai iya ba mu dama mu ɗau kowace waya ba. Da muna da dama yadda kuke ba mu lokacinku da wato kulawarku, da za mu so mu ɗau kowace waya aka bugo mana, sai dai lokaci ba zai taɓa ba mu dama ba. Saboda haka muna ba ku haƙuri kuma muna jinjina muku kasancewar ku tare da mu. Ina ƙara maimaitawa cewa ba dan ku ba da ba mu da amfani. Wasu wayoyi algafata malam da muka samu kafin ka ɗora akan magana, duk da ana taimun ana ta hararata cewa fa ba mu da lokaci akan a kurkuci cewa Ɗahiru daga Kano ya ce do Allah wato ya kamata a yi magana akan wai wace kalma mutum zai faɗa ne tsakanin Safa da Marwa.
Na lokaci. Ai a yi tsokaci to a gurguje malam. To tsakanin Safa da Marwa ba a rawaito wani abu wanda ake karantawa ba.
Eh. Eh.
Amma zikiri yana nan ya halatta a kowane lokaci a kuma kowane yanayi mutum ya samu kansa.
Eh. Eh.
Karatun Alƙur'ani, addu'o'i, duk abin da mutum ya karanta a tsakanin nan ya yi daidai, bai yi laifi ba.
Mm. Eh. Haka ne. To alhamdulillah.
Abin da aka rawaito kawai annabi an rawaito addu'an da yana kan waɗannan dutsuna guda biyu, amma bayan nan wurin za ka yi duk abin da ya halatta ka yi shi na addu'a da sauransu.
Eh. Ya halatta. To alhamdulillah. To sai Adamu Jibril daga Yobe yake cewa do Allah a yi jaddadawa alhazai cewa do Allah su ƙara zama a makarantar koyon aikin hajjin nan. Mutum zai biya dubunnan kuɗi amma kuma ba zai ba da lokacinsa rabin sa'a ya koyi aikin hajji ba. Sai kuma Umar Musa ya ce shi yana jinjina maka da sauran dai masu kallon mu da yawa. Sai Abubakar Abdullahi daga Na'ibawa ya ce a yi magana akan masu shigowa da abubuwan da aka hana.
Wannan gaskiya yana ɓata ma ƙasanmu suna. Ko kwanakin nan abin da ake faɗa cewa an kama mutane wanda ba su gaza 20 ba da mayagun abubuwa, wanda har an ɗauki matakin da har goro ma shi da ba magani ba misali an hana a shigo da shi.
Mm. Eh, haka gaskiya.
To gaskiyar magana An daɗe ana sanarwa kuma ana jawo hankali. So kusan za a iya cewa wanda bai ji ba gaskiya shi ne ya ja kansa.
Eh. Mm.
Amma mutane su ji tsoron Allah, ƙasa irin wannan ta manzon Allah, ƙasa ta aikin hajji da sauransu, mutum ya rasa abin da zai so da shi sai ɓanna.
Eh. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan gaskiya ba ƙaramin abu ne.
To sai Abdulrahman Tijjani Rabi wanda ya bugo mana sau biyu, wanda kuma ɗalibi ne masha Allah na ilimi, ƙoƙari ƙwarai da gaske daga Kura, wanda yake cewa ya kamata mata su ma su ringa koya, sa'annan kuma da ƙoƙari da ɗaliban jami'ar Madina suke yi su ma su ƙoƙari.
Eh, masha Allah. Eh, su ƙara.
To akwai Aminu daga Kano Hausawa da kuma Hassan daga Maiduguri suka ce don Allah wai mai kirani, tamattu'i da ifradi.
Eh,
Malam kayi magana doguwa akan haka, wataƙila a dunkule.
eh, an yi haka abin nan, amma a gurguje, a dunkule, ifradi shine aikin hajji shi kadai ba tare da komi ba, ba tare da umara ba.
Eh, na'am. Na'am. Eh.
Ana ɗauko niyyansa daga miƙati kuma ba a ƙare shi sai lokacin da ake ƙara aikin hajji.
Ba za ka cire wannan kayan ba, ba za ka fita daga niyya ba har ƙarshen.
Ba za ka cire kaya ba, yauwa, kana cikin shi har ƙarshen aikin hajji.
Na'am. Ɗaya kenan.
Kuma shi yana da sa'ayi guda ɗaya ne tare da aikin hajji.
Na'am. Mm.
Haka abin da ya shafi kuma kirani, shi da tamattu'i aikin hajji ne da umara duka.
Mm. Na'am.
Sai dai bambancin kirani da tamattu'i, tamattu'i akwai wani yanayi da zaka samu kanka cikin jin daɗi, shi yasa aka sa mai tamattu'i.
Mm. Mm. Eh, tamattu'i. Me ma'anar tamattu'i?
Zaka sa kayanka, idan mutum na da iyali ma zai iya kusantansa, zai iya duk wani abu wanda yake halal.
Na'am. Bayan ya yi aurewara.
Yawwa, bayan ya yi umara kafin a fara aikin hajji.
Mm. Na'am.
Wannan shine bambancin su.
Shine ɗan jin daɗi da mutum zai yi.
Dan bamban dan jin daɗin da zai yi.
Na'am.
Amma da sa'ayi da abin da ya shafi ɗawafi da mai kirani da mai tamattu'i duka abu ɗaya ne.
Mm.
Duk abu ɗaya ne.
Na'am.
Za su yi ɗawafi, in su zo kuma za su yi sa'ayi.
To. To alhamdulillah.
Amma mai menene sunan shi, ifradi baya sa'ayi.
Eh, baya sa'ayi.
Kuma baya, tunda bai yi sa'ayi ba kaga ba magana ma yin aski, sai a ƙarshe zai yi bayan aikin hajji.
Eh, sai a can ƙarshe zai yi. To alhamdulillah. To masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yau. Amma dai Allah da za mu ɗora zuwa gobe in Allah ya kai mu da ranmu da lafiyar mu. Ku kasance tare da mu domin jin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajjinsa sosai, kamar yadda Malam Abdulmajid yake mana sharhi dalla dalla. Godiya ta musamman ga waɗanda suka sada da ku daga control, Rafi Al-Ansari, sai Nasir Al-Juhani da Nasiru Ubakura, sai kuma wato babban injiniyan mu Sayyid Al-Muqaddimin, wato Abdurrahman, wato dan uwa Abubakar Muhammad Ishaq. Ni Hamza Aliyu nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye. Mahajjata. Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba. Ai aiki lafiya, a yau ziyara a dawo lafiya mahajjata. Ai aiki lafiya mahajjata. A ƙare lafiya mahajjata. In an je can Maka mahajjata. An samo tsarkaka mahajjata.